Da kishiya, zama da kishiya. Zama da kishiya sai haƙuri, abin akwai wuya. Ita kishiya ba gaba, 'yar uwar ce. Shanin zuciya kisa tsanar zama da kishiya. Dan 'yar uwar ce, ko a gida zancen gaskiya. Zaman duniya sai haƙuri kuma da juriya.
To alhamdulillah, duk kuna nan lafiya ko? Masha Allah. To a gaskiya ina godiya ƙwarai da gaske irin kulawar da aka riƙa nuna min lokacin da na kwanta a asibiti.
Ayya, ba komai.
Allah ya saka da alheri.
Allah ya kiyaye gaba.
Amin. Kuma ban sani ba ko shi malam ɗin ya ɗan fara yi miki jawabin abin da ya kawo ni. To amma dai kin san an ce waƙa bakin mai ita tafi daɗi, ko ba gaskiya ba? Ni dai sunana Alhaji Habu, kuma ni sana'ata ita ce kamfani ne da ni wanda yake ba da hayar gidaje, yake kuma sai da filaye, har ma gidajen kuma ake sai da su. Daga nan har wasu wajajen duk muna kaɗawa wajen wannan kasuwanci namu. Kuma ni nan da ke ganin mata na uku, ina da 'ya'ya biyu, ɗaya daga ciki kuma tana nan da ciki yanzu haka. To kin san shi abu irin wannan, wani lokacin in ka ga gidan ya maka yawa, kakan ɗan nemi yadda za ka ɗan cike wani ɓangaren. Shi ne ce ban sani ba ko za ki iya gabatar min da kanki kuma in ji ke daga ɓangaren ki ya kike ji na a zuciyarki.
Ni suna na Fadima Sadi. Na yi makaranta Arabi da Boko. A ɓangaren Boko na gama secondary school, ina shirin shiga na gaba da secondary school. A Arabiya kuma dai na yi sauka sau biyu. Yanzu haka ina koyarwa a makarantarmu da kuma makaranta ta wata kaina.
To, wai yanzu duk wannan ilimin naki ne? To in haka ne ki ce kawai zan buɗe ƙatuwar makaranta kenan a gidana.
A gidanka kuma?
A to me ya laifi? Ai a tunanina ma abin da zai kai ki kenan. Kaki. Amma gaskiya na ji daɗi wallahi. To ina fatan dai babu wata matsala.
Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi.
Amin, amin summa amin. To na gode fa. Na gode Malama Fatima. Ko akwai wani abu? Ba komai? To da Allah bari in baki saƙo. Ga wannan. Ko kayan kwalliya ki ɗan siya.
Ka, na gode ban.
Sun yi kaɗan ne? To karɓi gaba ɗaya.
Na gode, in na je gida da shi faɗa za a ma.
Wai a gidan ke karɓi kuɗin siya miki faɗa?
Ka gaida gida.
To gida ya ji. A gaida mutan gidan. Ikon Allah. To wannan shine babban tarihi a rayuwata wajen mata. Duk mata na kafin ma in miƙo Allah Allah suke su zira min hannu a aljihu, amma kaga yar arziki. Kaga yar arziki. Wannan alamar nasara ce. Alamar nasara ce. Ai ni da ganin idanunta na san wallahi ba irin na mata na ba ne ba. Wannan yarinya duk inda ta fito yar mutunci ce, yar arziki ce. A'a. To kaki. Kuma kaga lafiya kalau kalar ta ce. Amma ni yanzu matan na duk ba ga sanan ba. A sati sai amma lissafin man shafa, man shafa ka zo man shafa 7,500, 7,500 a sati man shafa ko man da za a wanke gashi. To ƙara ma wannan ni zan gani.
Malam, wai lafiya?
Ba komai.
Ba komai kuma fa kace malam. Ai ba haka ka saba ba. Ka zauna ka yi tagumi ka ce ba komai?
Ko dai wani abu ne ya shiga tsakaninka da alhajin naka?
Ba wani abu ne ya shiga tsakanina da Alhaji ba, illa halin da Alhaji ke ciki. Alhaji ya faɗa halin da shi ya kai shi ga duk abin da ya same shi na takaici. Ba kuma wani abu ba ne illa matansa. Kin san yana da mata uku. To amma ya kasa samun kwanciyar hankali a gidansa. Gidansa ya kama wuta, gidansa ya rikice. Wannan hali da ya shiga ciki shi yasa wannan abu ya same shi. Alhaji kuma yi min bayanin cewa ya nemi alfarmar yana son na auren masa da Fadima. Fadima kuma Alhaji tsakanina da shi babu wani abin da zai nema a duniya ko me shi ban yi masa ko kuma ban ba shi ba. Shi yasa da ya gaya min yana son Fadima, na faɗa cikin tunani, na ga to yaya zan yi, ya kamata in ba shi ita.
Wace Fadima malam? Haba malam. Amma ai Alhaji ba sa'an auren wannan yarinyar ba ce. Wannan yaron da kake magana ya daɗe yana neman wannan yarinya, yana ɗawainiya da ita, kuma yana son ta, tana son shi malam. In muka yi haka ai jama'a gari zagin mu za a yi ta yi.
To ni ina tunanin zuwan Fadimatu gidan shi zai warware masa duk halin da yake ciki, kuma ita ce za ta zama maslahar halin da gidansa yake ciki. Na san Fadima tana da tunani, tana da hankali, tana da nutsuwa, kuma ba duk magana za ka gaya mata ta ɓacin rai ta zame wani abu a gurinta ba. Na san za ta iya yi ma bayanin ko nasihar za ka fuskanci wannan abu har ka dawo kan hanya. Mai yiwuwa za ta zame musu hanya ta samun rahamar Ubangiji saboda aurenta da yi. Kuma in kin ce wai mutane za su zage ni, wai za su ga mun zama ƙananan mutane. Shin mun yi wata yarjejeniya da iyayensa? Ko ko ya zo guna na ce na ba shi ita ko zan ba shi ita? Zuwa kawai zance yake. Saboda Allah. To shi kenan, tun da kin nuna haka, ke kin nuna ke ka san kin fi ni sanin abin da ya dace. To shi kenan, ki je ki abin da ya dace. Ni tun da ban san abin da ya fi dacewa da ita ba.
A'a, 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 malam, ni kuma wace ce? Ai ni ba abin da na iya. Ai ƴata ka ce, kuma kai kake da iko a kanta, sabida kai ne mahaifinta. Duk abin da ka yanke ni ai ba abin da zan ce malam.
To saboda Allah, da kin san da haka kike zunguri na. Haba. To ba komai. Allah ya ba da zabi.
Amin ya Allah. Amin.
Yanzu Fadima haka zaki mun? Shekara da shekaru muna tare da ke. Haba. Bai kamata ki mun haka ba.
Haƙuri za ka yi Usama. Dole ne mu yi iyayenmu biyayya. Wannan mu ɗauke shi a matsayin ƙaddara da Allah ya bijiro mana da shi. In muka karɓe shi hannu biyu sai ga Allah ya mana canji da mafi alkhairi.
Haba Fatima. Ki sani fa so ya fi komai. Shekara da shekaru muna abu ɗaya.
Haka ne Usama, tabbas so sama yake da komi, kuma haka zalika shi ma mahaifi gaba yake da komi. Dole in wa mahaifina biyayya inda ina son zama lafiya.
To yanzu ana zan samu wata kamar ki?
Kamar yadda Allah ya haɗa ni da kai, haka Allah zai haɗa ka da wata tafi ni ma a faɗin duniyar nan, in dai har ka rungumi ƙaddara. Allah zai musanya maka da wadda tafi ni. Bari in shiga gida yanzu lokacin dawowan baba yayi, kar ya zo ya same ni a nan wurin. Allah ya sa da mu da alkhairi Usama. Na gode, ina maka fatan alkhairi.
Bai kamata ki mun haka.
Ka yi haƙuri.
Fatima. Fatima.
Fatima,
Na'am inna.
ina fatan kina ɗaukan dai darasin da nake baki.
Wallahi inna ina ɗauka.
To Fatima, ai shi kenan. Allah miki albarka.
Amin amin inna, na gode.
Kin san abin da yasa nake sake jaddada miki akan abin da nake gaya miki a kullum. Kin san shi zaman aure ba wajen hayaniya ba ne. Sannan kuma ba wajen da za ka je ka tada hankali ba ne. A'a, gida ne inda za ka je ka samu nutsuwa. Hankalinki ya kwanta, ki kwantar wa mijinki hankalinsa. Ba wai ki tada masa hankali ba. Sannan kuma ba wai ki je ki samu kishiyoyi ku yi ta faɗa kaman karnuka a cikin gida ba. Duk da na san ba tarbiyyarki ba ce. Na san za ki koyi da gidanku. Kin ga tarbiyya, kin ga addini, kuma kin ga biyayya. Na san tun da kike ba ki taɓa ganin wani abu ya haɗa ni da mahaifinki ba. Ina fatan za ki koyi da gidanku, Fatima.
Insha Allah Umma, ba zan ba ku kunya ban Allah ya yarda.
To shi kenan Fatima, Allah miki albarka.
Amin amin inna, na gode.
Miki albarka.
Amin inna.
To alhamdulillah. Abin da yasa na tara ku. Na tara ku ne gaba ɗaya saboda akwai wani abu da yake faruwa a gidan nan wanda gaskiya yana nema ya dame ni. To tun kan ya nisa nake so in gaya muku. Akwai ɗaki gashi nan. Kowace daga cikin ku tana zuwa tana zuba min tarkace a ciki. Na ga tarkace ya yi yawa a ciki. Ni kuma magana ta gaskiya ba na son tarkace a gidan nan, saboda haka kowace ta shiga ɗakin duk abin ta san nata ne ta aje ta ɗauke ta mayar ɗakin ta. Saboda zan gyara ɗakin a yi masa fenti waje ya kyan gani.
Ban fahimce ka ba, me kake nufi da haka?
Eh, tsafta. Kin san kuma tana da matuƙar amfani.
In tsafta? Da tuntuna baka san da tsaftan ba sai yanzu? Yanzu ne ka san ya kamata a gyara ɗaki?
Wata sabuwar salo ko dai abin da aka saba ne za a yi.
Amma dai ai na san su kake faɗiwa.
Me?
Wai kana gaya musu su yi tsafta. Ni dai na san aure ai za ka yi ko to Allah ya sanya alkhairi.
Aure? Wallahi ku da an ɗauko da laba ga mu. Aure za ka yi shine ba ka sanar mana ba? To wallahi ba isa ba, amarya da aka isa a kawo cikin gidan nan eh he.
To, ni dai ba a ji a bakina ba amma gashi nan sanarwa kike yanzu.
To ni dai wallahi ba isa ba. Ba wacce aka isa a kawo cikin gidan idan har ba tashin hankali kake nema ba.
Ni ma haka na ji, ke ma dole ki ji shi.
Kanku ake ji. Mun kan na ai mun goge.
A'a, ya za ki ce kansa ake ji, kanmu dai ake ji.
To kanku ake ji.
To yanzu tsakani da Allah shikenan misali ni dai na farko dai ni ban faɗa na ce aure zan yi ba. Kuma shikenan to aje shikenan misali aje ke da yake cewa ba a sanar da ku ba shikenan sai na ce yanzu da na tara ku. A da na tara ku sanarwa ne a share ɗaki ko? Ita ƙazanta a gida ba ta da amfani. Shi wari tun yana nesa yake towa yake towa har ya zo ma kan karan hancinka. To tun kan abin ya zo ya addabe ni shi yasa na gaya muku a gyara ɗakin nan. Amma ke kin zo kina cewa wani aure ne to misali abin da kike so sai na ce bayan an share ɗaki muna sa ran nan da ɗan ƙanƙanin lokaci muna sa ran za a sake samun ƙaruwa a gidan nan. Sai wani kuma saboda baƙin ciki ya ce baya so.
Kai ka san karuwa. Ni dai ba wacce aka isa a kawo gidan nan. Dan ba zai yiwu ba, ba zan iya ba.
To ina zuwa. Har kullum idan Allah haɗa ka zama da mutum in kana son ci gabansa idan Allah ya azurta ka da riga da wando dole za ka roƙi Allah ya baka takalmi don ba za ka riƙa yawo da sabon riga da wando babu takalmi ba. Kana samun takalmi kuma to za ka so hula. Nawa kenan, uku ko? To in ka haɗa wannan abubuwan abin da ya rage maka kuma ka samu ƴan kuɗaɗen da za ka zuba a aljihunka kana jin daɗi ya zama huɗu kenan. Ni zan fita sai na dawo.
To, a da lafiya ango.
Allah ya sa.
Gwara dai ka fita. Dan billahi lazi baka isa kawo amarya gidan nan ba. Abin naka ya fara yawa haka.
Ai dole ke ma ki ji yadda na ji.
Ke Halima ki kiyaye ni.
Dole ki ɗanɗana yadda ni ma haka aka yi min.
Kanku ake ji. Wai mahaukaci ya faɗa rijiya.
Kanmu? Ke ma da ba a jin kan naki ai da ba za ki magana ba. Jin kan naki ne yasa ke ma kike magana.
Zama da kishiya sai haƙuri abin Ita kishiya ba gaba 'yar uwar ce.
Iya. Salamu alaikum iya.
Amin alaikum salamu. Ya na je ki haka a gurguje hakan nan hankali a tashe. Lafiya?
Iya ina fa lafiya. Alhaji ne wai zai ƙara aure.
Hai haba ni hakkin bani dariya. Ƙara aure haka ya ce da ke zai ƙara aure?
Mu bai ce da mu zai ƙara aure ba, ina fa zai sanar da ni. Kawai ce wai ɗakin da muke zuba kaya wai mu je mu kwashe kayan wai gyaran ɗaki zai yi.
Yaro yaro kenan kawai shi kenan saboda kin riga kin firgita ke dai kishiya ta dame ki kawai shi kenan a gyara mai ɗaki sai ki ce zai yi aure?
Ya, ke ma fa kin san so musu mun hauka zub da yawo. Babu yanda zai idan ba aure zai ƙara ba zai ce mu je mu kwashe kayan mu a ɗakin. Da tun can bai san da kayan namu a cikin ɗakin ba. Ni dai iya kawai ki zo mu tafi gurin boka ko akwai wani taimakon da zai ba mu. Ni dai gaskiya a hana auren nan dan ni bana son a yi shi.
Kuma fa haka ne. Allah ya sauwaƙe bari in ɗauko mayafi na.
To ɗauko mayafin mu tafi.
Kishiya. Da ‘yar uwar ki ce, ko a gida zancen gaskiya.
Yawwa, to shi kenan. Sai mu kama hanya mu tafi ko? Hankali sai ya fi kwanciya.
Maganar auren mijinki har ta yi nisa, don ana dab da a ɗaura aure.
Yanzu boka ba wani taimako da zaka iya mana kar auren ya yiwu. A ɓata auren kada a yi auren.
Gaskiya ne boka, a taimaka duk yadda za a hana auren nan boka, abin da za a yi kenan.
Gaskiya auren nan ba zai fasu ba. Gaskiya auren nan ba zai fasu ba, don akwai babban rabo a tsakaninsu. Kamar yadda kike da cikin nan, haka ita ma in ta zo za ta dinga hayayyafa a koda yaushe.
Hayayyafa? Wa iyazu billahi.
To boka a dai taimaka ko ba auren ba zai fasu ba ai ba yanda za a ɓata auren ta wani ɓangare yanda abun ba zai yi armashi ba.
Duk abin da za a yi boka a lahanta ta zama ta zauna ba tsiya ba arziki a gidan mana boka. Tunda auren ya zama dole sai an yi ta kifari a idanun mijin ko da yaushe ya dinga ganin bakinta. To boka, tunda auren ba zai fasu ba, a lalata ta mana mijin ya dinga ganin ta wata iri. Ya dinga ganin bakinta.
Gaskiya wannan yarinya ba za ta taɓu ba, saboda tana amfani da ayoyin Alkur'ani. In na ce zan taɓa ta, gaba ɗaya kayan tsafina zai iya ƙonewa.
To boka a taimaka dai na san ba za a rasa hanyar da za a yi a ɓata wannan lamari ba. A dai taimaka a dai duba ko ta ina za mu samu dacewa.
A taimaka boka, duk yadda za a hana mata walwala da jin daɗi a cikin gidan ta haifi 'ya'yan ya zama ba su faranta mata rai ba.
Ya ɗan daguzugure, Wannan aiki naku babban aiki ne, za ku tanadi kuɗi da yawa.
Ba komai boka, in dai don kuɗi ne ba wani abu, za a bayar.
Akwai aljani ɗan daguzuguri, shi ne zai iya irin wannan aiki naku. Za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe da shi domin ganin buƙatar ku ta biya.
Zama da kishiya, zama da kishiya.
Amarya, amarci ta ango. Amarya ba kya laifi ko kin kashe ɗan masu gida? Kai, Fatima, magana ta gaskiya. Wallahi, duk zuwan da nake, ban taɓa ganin ki kin yi haske, kin yi walwali, kin yi sheƙi irin yau ba. Ga wani irin ƙanshi da kike zuba. Kai, tabarakallah, masha Allah. Anya wannan kika ma shiga daga ciki ko ba za ki fi haka ba?
Alhaji kenan. Kai dai na ga alama kana son ka dinga ziga ni. Ko so kake ka mai da ni sarauniya cikin mata ne?
Ai ba ziga bace ba. Idan har ni ban ziga kina yaba abin da kike ciki ba, to waye zai yi? Ni duk abin da ke faɗa miki ina faɗa ne a cikin zuciyata. Ba ni da wani buri illa yau a ce gashi kin tare, kin kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, wata ɗaya, wata biyu, kai wata tara, kai shekara. Kawai shikenan dai kawai ke da gida kuma sai zumunci.
Ni kuwa kaga jimamin lokacin nake yi, domin gaskiya ina jimamin yadda za a rabu da su inna.
A'a, su inna kuma? To.
Zama da kishiya sai haƙuri, abin akwai wuya. Ita kishiya ba gaba, 'yar uwar rikici. Shanin zuciya kisa tsanar zama da kishiya. Dan 'yar uwar rikici ko a gida zancen gaskiya. Zaman duniya sai haƙuri kuma da juriya. Faɗar Rabbi ce ya faɗa kuma ya jaddada. Zama da kishiya, zama da kishiya.